Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Dan wasa Jude Bellingham ya ce hakika ya ji daɗin nasarar da Ingila ta samu akan Italiya na shiga gasar nahiyar Turai ta shekarar 2024, wato Euro. Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Pierre Emile na iya zama sabon ɗan wasa da za a tattauna batun tashinsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a watan Janairu. Dan wasa Jude Bellingham, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tawagar ƙasarsa ta Ingila, ya ce hakika ya ji daɗin nasarar da Ingila ta samu akan Italiya wadda ya ba su gurbi na shiga gasar nahiyar Turai ta shekarar 2024, wato Euro, a wannan Talatar da ta gabata. Dan wasan na Ingila ya shiga cikin ƙwallaye biyun farko na ƙungiyarsa, wadda hakan ya tilasta wa ɗan wasa Harry Kane ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida da ci 1-1, ya kuma taimaka wa Marcus Rashford inda aka tashi 2-1. A cewar Jude Bellingham, ya ji daɗin hakan sosai. Ya ce sun buga ƙwallon ƙafa sosai a koyaushe, suna fatan dacewa, in ji Jude Bellingham a filin wasa. Dan wasan ya ƙara cewa irin waɗannan wasanni ne suke son bugawa. A cewarsa, sun nuna magoya bayansu yadda za su iya zama. Yana ganin mutane sun ji daɗin yadda suka fafata a wasan. A cewarsa, baya yin wasa sosai a Ingila, don haka yana jin daɗin yadda ya taka muhimmiyar rawa a wannan wasa, in ji ɗan wasan na Real Madrid Jude Bellingham. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Pierre Emile na iya zama sabon ɗan wasa da za a tattauna batun tashinsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a watan Janairu. Ɗan wasan ɗan ƙasar Denmark da alama yana da yiwuwar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a farkon kakar shekarar 2024, a yayin da ake ci gaba da musayar 'yan wasa zuwa Atletico Madrid. An danganta Atletico Madrid da Pierre Emile a duk lokacin kasuwar musayar 'yan wasa a kaka, tare da ɗan wasan na iya zama zaɓin kocin Tottenham ya sayar da shi Ange Postecoglou. Tun daga lokacin Pierre Emile ya yi iƙirarin cewa ɗan wasan yana son ya ci gaba da taka leda a cikin ƙungiyarsa ta Tottenham, inda shi kuma kocin na Tottenham Ange Postecoglou ya kasance baya gamsuwa da wasan da Pierre Emile yake buga masa. Sai dai ana tunanin za a iya samun tayin ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, duk da an yi kiyasin ɗan wasan zai kai euro miliyan 30, ɗan shekara 28, kamar yadda yake a yanzu. An ba da rahoton cewa Juventus ta shiga gaban Atletico Madrid akan siyan dan wasa Pierre Emile a cikin 'yan makonnin nan, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ta Juventus na iya biyan farashi a cikin gaggawa kan ɗan wasan na Tottenham Pierre Emile.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.